Wannan da Allah ba da labari cikin Suratul Nuh, bautar gumaka da aka fara yi asalinta daga mutum mutumi ne da hotuna da ake. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan asma rijalun salihin, mutanen kirki ne, son su ake, sai aka yi hoton su. Da aka yi hoton su, da iyaye da kakanni suka mutu, kawai sai aka zo aka musu bauta. Kawai shine aka samu asalin bautar gunki. Shi yasa haramun ne liƙe hoton wani ko a jiki ko a gida, ka maƙale hoton wani bai halatta ba. Ko ka ga wani yayi, ka ɗauka laifi yayi, kuskure yayi. Amma abin tausayi, a garin nan akwai masallatan da akwai hoton wasu malamai a ciki. Masallaci da aka zo sallah an liƙe hoton shehunai a ciki. Kaga wannan ai ya zama musiba, Allah ya sauke. Wai wanda ya kaɗe kafiri ya mutu, wai an ce wai an yafe masa, wai sai ya yi azumi. Dole ka yi azumi. Azumi hakkin Allah ne, kuma rai ne na zubar da rai ne, ko musulmi ko ba musulmi ba. Ran ai duk na Allah ne ko? Da ran kafiri da ran musulmi duk ba na Allah ba ne? Yawwa. To wajibi ne sai ka yi azumi. Kar ka ce ka buge arne ka buge banza, sai ka yi azumi. To yanzu an kashe musulmin ma wasu ba sa yi. Wani ya bugo mun fatawa wai dan uwansa ya je ya kashe wasu mutane. Da ya kashe su, aka je aka yi kulle-kullen da aka yi dai, aka abin nan, aka dai kashe magana, sai kuma magana azumi. Sun zo suna mai nasiha ya azumi, sai ya ce wallahi shi bai zai ba fa. Ba za ka yi ba? Ya ce wallahi shi bai zai ba. Za fa a gaya malamai a tambaya, aka je aka tambaya, aka ce lalle akwai azumi. Sai ya ce ba zai yi ba. Shine sai dan uwan ya sake bugo mun ya ce to malam ya fice ba zai ba. Na ce ka je ka ce mai in ya shiga wutar ina da asara ne? Ko na da ita? Kun fahimce ni kuwa? Ku fahimci karatun dalla dalla. Allah ya ce ya yi abu, ya ce a ce ba zai yi ba. Shi kawai a zo a sashi, shi fa kashe wani fa wasu ya kashe. Kuma aya ƙarar Allah ya faɗa ya ce a ce ya yi. Ya ce kuma ba fai da wani a'a, ba wai ba da lafiya ba, ba wai ulcer ba, a'a, ba wai larura, kawai shi fa ba zai yi ba. Shi gaskiya ba zai yi ba. Sai na ce to ka je ka gaya masa in ya mutu ya shiga wuta, wa yake da asara? Ni ma da na ba da fatawar ba da asara, kai ma dan uwansa baka da asara. Ba asara. Taimako ne da tausayin juna ake, kada wani ya je ya faɗa wuta. Amma wallahi dan wani ya shiga wuta zaka shiga aljanna ka lami lafiya, kar ka taɓa tsammanin bakin cikin yana wuta zai dame ka. Ba a bakin cikin aljanna. Kar ka yi dan renin hankali mara kirki. To ba renin hankali ba wannan? Ai gatsali ma addini ne. Wallahi na mai fatawa mai sauƙi ne fa. In na ga dama sai in kai shi dambara masa kaulasan, kuma in tan nemo dalilai da zan dambara masa. Dan ƙaryata Qur'ani ne. Me hukunci wanda ya ƙaryata Alƙur'ani? Ba haka ake yi ba. Allah ya sauke. Mutane, mutum ya shiga taitayinsa wallahi. Kar mutum ya rinƙa yi wa shari'a gatsali. So akaram kallah, aje a kama azumi, Allah ba da sa'a. Yawwa, 60 lafiyayyu. Nan gaba ka rinka taka birki in ka shigo cikin mutane. Ko ka daina hawa mota ba birkin kirki, ba taya kirki. Wani ce Allah ƙara maka lafiya. Muna aikin hannu. Idan mutum zai ba da aiki, amma muna saka kuɗin transport da kuma wahalar da za mu yi wajen sayo kayan, hakan ya halatta? Allah mai da malam gida lafiya. To kaga wannan tambaya ce dunkulalliya, ba ka yi bayanin me aikin ɗauke ba. Kaga ya kamata ka yi specifying. To kuna aikin hannu, shin aikin hannun nan da kuke yi ba kun yanke wa mutum kuɗin da zai biya ba? Kuɗin da kuka zai biya, kun saka ribar ku ko ba ku sa ribar ku ba? Idan tsurar kuɗin aikin ka gaya masa, baka saka wahalarka da ribarka ba, ko baka sha wahala ba ma, ya halatta in za ka yi wa mutum wani abu ka sa riba, ko ma ba sai ya tume ka ka wahala ba, ai aiki kai masa, ko da ba wahala aikin, ya halatta ka ce a biya ka. Kasuwanci kenan. So idan har baka saka kuɗinka ba dama, to ai ba sai ka bugo ka rubuto takarda ka tambaye dan ka sa kuɗin, ka ƙara mai kuɗin transport da kuɗin wahala ba, halal ne tunda aiki ya saka.
To sai dai kuma in wataƙila saƙo ya baka, ka san akwai saƙo na aike. To amma kuma kamar bai zai dace da fatawar ba, don ya ce suna aikin hannu. Kenan kaga su suke yin aikin. Alama dai akwai nau'i na ɗan rashin gane yadda ya kamata ya tambayar. So in dai ka yi wa mutum aiki, ka ɗora masa kuɗin transport, kuɗin buga waya, kuɗin wahala, kuɗin zirga-zirga, kuɗin lokacinka, duk wannan halal ne. Kuma shari'a bata ƙayyade ga yadda za ka yanke ba. Wannan halal ne. Allah ya ƙara maka kwaɗayin halal. Yanzu misalin wani ya aiko ma ya ce da Allah daga gari kaza ne, akwai kuɗinsa a wuri kaza, ka je ka karɓo masa wannan kuɗin nasa, daga nan ka je ka kai masa, ka yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To kuma ka ga cewa ba za ka iya kyauta ba, sai ka ce to nawa zai biya ka? Wannan ba laifi ba ne don ka ce to nawa zai biya ka. Amma kuma ba wai za ka zara ne a cikin kuɗinsa ba. In ku ka zara to za ka gaya mai kuɗinka naira 25,000 ne, amma na zari 1,000 na yi kuɗin mota kuma na ɗan ci shinkafa da wake a hanya. Halal ne. Bai isa kuma ya ce sai ka biya shi ba, don ku ba za ka yi masa aikin banza ba. Amma fa iya ladanka iya kuɗin da ka ci. In kuma ka yi saboda Allah ne, to wannan kuma a wurin Allah ne. Ko mutum ya ce ka siyo masa wani abu, kana so ka ci riba, siyo mun wani abu. In kana da kuɗi sai ka je ka siyo da kuɗinka, sai ka ɗora masa kuɗin da ka ga dama sai ka siyar masa. Wannan ma halal ne. Amma ba wai ka ɗauki kuɗinsa da ya baka ka je ka siyo abun, ka rage riba, ka rage kuɗin abun, ka soke aljihu ba. Kaga ka yi amfani ne da kuɗinsa. A su yanzu waɗancan suna ganin kamar kuɗinka ne, amma kuɗin wani ne, ka yi business da kuɗin wani ba da izininsa ba. Kawai gyaran da za ka yi, ko ka karɓi bashi a wurin mai sai da kayar, ka ce ban bashin kaza da Allah, zan zo in sai kaza lokaci kaza, sai ya baka bashi. Kaga wannan yana kanka ala zimmatika, ko ya lalace kai zaka biya, ko ya samu matsala kai zaka biya. To sai kuɗin wancan suka zo ma, shikenan sai ka ce mai kaza ne, wataƙila ka siyo shi 9,000, sai ka ce baka 12,000. Ka karɓi 12,000, kaga sai ka kai wancan dubu taran sa, 2,000 kuma ka sa aljihu, ka yi wahala. Duk wannan ya halatta. Allah gane da mu. Wannan ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana. Wai wasu a salatin annabi suna ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Shin daidai ne ko kuma ba daidai ba ne? Kalmar sayyidina a salati, ingantacciyar magana ta malamai, babu sayyidina a cikin salatin annabi. Duk da annabi sayyidina ne, tabbas sayyidina ne, amma a salati na riwaya babu sayyidina. Ka koma cikin sifar salatin nabi, Albani ya kawo, Allah masa rahama, wato salatin annabi kala-kala wanda suka inganta, ka je ka yi, zai fi maka kyau. Wannan ya ce sun kasance su su bakwai ne a gidansu a wajen mahaifiyarsu, kuma alhamdulillah duk suka mata biyayya daidai gwargwado. Ya ce amma shi da yarsa mahaifiyar tasu ta fi fifita su, amma bai faɗi me take musu na fificin ba, fifikon ba. Sakamakon ta ce wai sun fi mata biyayya. ‘Ya'yan bakwai ne, amma ta ware guda biyu ta fi kula da su, ta fifita su saboda wai sun fi mata biyayya. Shin dan Allah malam, yin hakan ba wani laifi, ba wani laifi? To ya danganta. Bari muku bayani a taƙaice. Asali haramun ne uba ko uwa ta fifita wani a cikin 'ya'ya a wajen kyauta, fil atiyya. Duk abin da zaka ɗauka ka ba wa ɗanka, wani abu dai da za a ce ka ba da shi wani abu mai muhimmanci, mota, gida, wataƙila sutura ko wani kuɗi mai kauri ko na makamancin wannan, haramun ne a fifita mace akan namiji ko namiji akan mace. Namiji a fifita shi akan mace ma ba za a yi ba, dan ba rabon gado aka zo ba. Lizzakari mithlu hazzil unsayni tana aiki ne a rabon gado. So lokacin da kake raye kana raba gidaje, wancan ka ba shi gidan naira miliyan 4, to ita ma wacce dole ka ba ta gidan naira miliyan 4. Ko ba komai ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Amma yanzu kuskuren da alhazai suke yi, sai a raba wa 'ya'ya maza duk a raba musu gidaje, amma 'ya'ya mata sai a ce ai tana gidan mijinta. To ranar da ya sako ta ba Alhaji, ina za ta? Ka mutu kai kuma an raba gado, hajiya ita ma ta yi sabon aure, ina za ta je? A ba haka ba ne malam? Waye ya ce dan ka aurar da 'yarka ta fita daga ƙarƙashin cewa 'yarka ce?
Sai a biya wa wannan kujerar Makka saboda namiji ne. 'Ya'ya matan suna can suna wahala. Wallahi idan ka ga wasu 'ya'yan masu halin suna aure a wani gidajen, wahalar da suke sha ta isa. Ba sa cin abinci mai daɗi irin na gidanka, Alaji. Ba su da gurin zama mai kyau. Gidanka kullum ana tada inji da air condition, 'ya'yanka suna cikin ni'ima. Dan alherai da ake dan yi wa welfare ta gida da ake duk ka manta saboda laifinta kawai tana ta yi aure a Enugu. Ka manta da ita. Duk abin da aka yi wa ɗa namiji sai an aika wa 'ya mace. Kuma ku lura, ko wani taro ake na gida, sai a kira yara maza kawai a tattara su, matan fa laifinsu kawai su mata ne. Ba daidai ba ne. Shi yasa suke zagi mu, suna cewa muna nuna bambanci tsakanin mace da namiji. A kira su, su ma 'ya'yan gidan ne ai. Alhaji zai mutu, sai a kira 'ya'yansa maza gaba ɗaya. Ina na auren? A kira su ma su zo, 'ya'yansa ne ai. So kyaututtuka masu muhimmanci mutum ya ware ya ba wa ɗansa, wani ya hana wani, wannan haramun ne. So amma akwai wani abu, motivation haka, ban san da Hausa ake cewa me za ka ce, abinda za ka yi ka zaburar da mutum yana wani aikin alheri. Kamar misali, ka ce da 'ya'yanka, duk wanda ya fi min ladabi da biyayya to zan masa kaza. To wannan baka yi zalunci ba, inda dukkansu gaba ɗaya sun haɗu sun yi daidai kunnen uwar doki akan wannan ladabin, to kaga za su sun ci kyautar gaba ɗaya. Idan kuma wasu suka fi ƙoƙari, wancan ya fi ƙoƙari wajen binka, ya fi ƙoƙari wajen yi maka da'a, kuma ka faɗa cewa duk wanda ya fi kyautata maka za ka yi masa kaza, dan ka bashi ba kai zalunci ba. Yanzu mahaifiyarku ta ce duk wanda ya fi kula da ita, ya fi mata kaza, za ta yi masa kaza. Wannan ba laifi ba ne. Kenan kayi ne dan ka zaburar da su su yi wani abu na alheri. Duk wanda ya haddace Alƙur'ani a cikin ku zan sai masa motar hawa ƙarama. Sai wani ya dage, yaro ya dage, ashe shi abin yana damunsa, ya je haddato Ƙur'ani, ɗauki mota ka bashi.